Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da sauraron mu cikin wannan tasha ta Alisha TV mai albarka, wato yadda ya kasance cikin Najeriya hamma da makota. Kamar yadda wannan tasha mai albarka kullum take kawo muku tsari na ayyuka na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce take da headquarter a garin Jos, Najeriya. Yau ma wannan ofishi mai albarka na shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya samu wato ziyara ta musamman wanda zumunci a kafa yake daga ainihin shugabanni na jihar Sokoto, Malam Mubera, shugaban majalisar malamai, da kuma jagororinmu daga jihar Kebbi, wanda ya zamanto cewa duka daga nan Najeriya. Wannan ziyara ce ta musamman wanda kuma za a ji yadda ziyarar za ta kasance cikin yardar Allah. A biyo mu a ga yadda shirin zai kasance cikin yardar Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai komi mai kowa, wanda ya ƙaddara rayuwarmu da kawowa wannan wayuwar gari mai albarka, wanda muka zo yau Lahadi a gaban ubanmu, malaminmu, jagora, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Mun kawo masa ziyara ta musamman domin godiya bisa ga karimci da malam ya yi muna a jihar Sokoto, tsohuwar jihar Sokoto, ko in ce Sokoto da Kebbi. Mun zo ne domin mu yi godiyar matsayin da Allah Ta'ala ya bamu bisa ga ƙaddarawarsa, ko malam ya tabbatar da shi, na bamu mataimakin shugaban gudanarwa na ɗaya a jihar Sokoto, Alhaji Isa Sahabi Bankanu, wanda Allah ya ƙaddara malam ya gabatar da shi a ɗakin taro da aka yi satin da ya gabata. Haka kuma ina wakiltar amini na Sheikh Abdulrahman Isa Jega domin nuna godiya bisa ga ƙarfafawa da ya yi ma jihar mu ta Kebbi ta hanyar sanya abokin aikinmu Farfesa Lawal Abdulkarim Zuru a matsayin shugaban gudanarwa bayan gabatar shugaba Alhaji Shu'aibu Muhammad S. Power, Allah ya yi musu rahama. To mun zo ne akramakumullah domin mu nuna godiya bisa ga wannan karimci da ka yi muna da kulawa bisa ga wannan matsayin Allah ya tabbatar mana da shi a waɗannan jihohi namu. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara albarka da imani. Muna tabbatar ma wannan majalisa mai albarka cewa muna tare da wannan majalisa, muna ƙarfafa ta da goyon baya, muna kuma ƙara jaddada mu baya mu bisa ga jagorancin da kake mana akan alkitabu wa sunna. Muna fatar Allah ya ƙara maka taimako da imani, Allah ya kare ka daga kowane irin fitina, Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wannan shine abin da tafe da mu da 'yan uwanmu na jihar Kebbi. Mun zo domin mu gabatar da wannan godiya. Karamakumullahu, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma fatar da kake mana na ci gaban addini da bunƙasarsa da ɗaukaka, muna fatar Allah ya saka ma da alkhairi, kuma wannan fatar Allah ya tabbatar da ita. Insha Allahu za a tarar da mu cikin irin wannan fatar taka, za mu zamo masu ɗa'a da biyayya. Sadda duk ce mu zo za mu zo, sadda duk ce mu yi za mu yi, sadda duk ce mu bari za mu bari, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kammala jawabin wato shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, wanda ma ya taho da zumma ta jihar Kebbi baki ɗaya kenan a wannan makaranta ta malam, kuma a zauren Fadilatu Sheikh.
Sannan kafin isowar shi Fadilatu Sheikh, mu ji jawabansa masu albarka ko wanda zai ba umarni ga shugaba na ƙasa da ƙasa Sheikh Nasir Abdulmuhyi, wanda shi ma za mu saurari sakonsa a cikin wannan fili na saƙon JIBWIS.
الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna cikin su. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Malamin mu Sheikh Ismail Idris, malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu, Allah sa sun huta. Ma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, mujaddadi Sheikh Usman bin Fodiyo, Man Abdullahi Gwandu, Sarki Musulmi Bello, Allah gafarta musu, Allah sa sun huta. Malam Fadilar Sheikh Muhammad Athani Hajingir da mataimakansa da sauran jagororinmu, limamanmu da ladanai, Allah ka ƙara musu tsaro da kariya da imani. A wannan ƙasa ta mu, Allah ƙara mana lafiya da zama lafiya. To, muna maraba da waɗannan baƙi da suka zo daga tsohon jihar Sokoto, kuma mu sake cewa mutanen jihar Sokoto, jihar Kebbi, a yadda kuka zo lafiya, muna roƙon Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma abinda ya kawo ku na ziyara, wannan suna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya faru shine Abu Zar Gifari Jalil, Allah ƙara masa yadda, shi ya kwatanta wannan karo a irin lokacin da Allah ya bashi na rayuwa. Shine mutum na bakwai a musulmi a duniya gaba ɗaya, wasu ce shine na shida. Amma ranar da ya zo Makka, ya ce ba zai zauna a gidan kowa ba, zai kwana a gidan kowa ba, ya zauna a Ka'aba don kar wani ya je ɗauki tunaninsa. To ana nan sai Allah masa gamdakatar, sai gamu da Sayyidina Ali, ya ce ina ne inda ma'aiki salama? To a lokacin baka iya nuna inda annabi yake da hannu, sai dai ka ce a can ne da baki. Ya nuna kuma ya je ya musulunta. Ya zo Ka'aba kawai sai ya buga kiran sallah, aka dake shi ya suma, aka zuba ruwa ya farfado, sai sake miƙewa, sake kiran sallah, aka sake bugun sai suma. Allah da ikonsa sai Abbas bin Abdulmuttalib ya ce, kun san mutumin nan? Aka ce ba a san shi ba. Ya ce to wannan shine mutanen Daus ne, Daus, ƙabilar Daus. Sai kuwa ce a ni da ban taɓa shi ba. Wanda ce ni, ya ce wallahi in kun bi kuka ce za ku bi, to zai je, kun san dai za mu je Sham, to sai mun bi ta garinsu, kuma zai kira yan uwansa a rama gayya. Sai kuwa ce ni da man ba zuwa ne zan wuce na gani. Wanda ce ni ba ruwa na. Maki salama ya fito samu ana nan magana, ce Abu Zarri, ya ce ka koma gida, lokaci bai ba, ka je can ka sanar da mutanen ka kuyi wa'azi. Shi kuma yana zuwa, Abu Zarri sai ya sa wansa, shi ya musulunta, sai ya zama shi ne liman, yana wa'azi sai da shekara 6 kawai sai ɗebo jama'a kamar da kuka taho ɗin nan, aka ga ƙura ta tunnuƙe a Madina. Aka ce to wani tashin hankali fa ya isa Madina, me za a yi? Abu Gifari Jalil ce ya Rasulullahi, na zo in gaishe ka ne, maka barka da zuwa, kuma in gabatar maka da mutanenmu, wane shi ne wane, wane shi ne wane, Banu Gifara ce to Allah muku gafara, wane Banu Salim ce Allah amintar da ku, duk ya musu addu'a. To wannan shine abin da ya faru a zamanin Abu Zar Gifari. Ya annabi ya ce to wanda za a naɗa da wanda za ka gabatar, duk annabi sallallahu alaihi ya musu addu'a. To gashi kwatancin dan wancan zamani yau sama da shekara 1000, gashi kuma ana maimaita shi don ku addini ne. To wannan shine a taƙaice nake fata tsarin nan da malam ya taho da shi na gabatar da waɗannan bayan Allah ranar mitin, Sannan kuma a zo a gabatar da su a wannan godiya na yabawa da godiya ga Allah, domin mutanen da Abu Zarr Gifari ya zo da su yawan sa isa, kamar da kuka ga yawan nan namu a nan, wato ya zo da jama'a. To haka ake yi ga shugabanni in mutane sun gama fahimta addini. Muna roƙon Allah kuma ya sanya albarka cikin jawaban da shi shugaban malamai na jihar Kebbi yayi, da kuma uzurin shi Malam Abdulrahman Isa Jega. Su kuma wa'annan bayan Allah da aka naɗa su a wannan matsayi, Allah ka musu jagora, Allah ka musu jagora, Allah ka sa kuma mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine jawabi na shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi Aliyu, wanda kuma kuka ji jawabi daga nan makarantar malam, inda muka samu waɗanda manyan baƙi suka taho daga wannan jihohi masu albarka, jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi, ƙarƙashin Malam Usman Mubera. Kafin mu ci gaba, a gafarce ni, kafin mu ci gaba da sauran abubuwa dai, za a kasance tare da mu domin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, daga nan wato zauren malam inda muke ɗaukan karatu da safe, muka yi wa'annan muhimman baki, kuma baki rai bakin fama cikin aikin da malam yake yi, kuma ya karɓe su cikin yardar Allah. A biyo mu dan aji bayanin da Fadilatu Sheikh zai gabatar mana domin mu ƙare da shi. Allah ya taimaki malam.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'ar musulmi, kamar yadda aka ji, na buɗe wannan jawabin da yaban Allah da godiya gare shi, mahaliccinmu maɗaukakin sarki, wanda ya aiko mana shugaban halittar Allah gaba ɗaya da addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, zuwa ga duniya gaba ɗaya, kuma ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ma'ana, ya Rasulullahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ka ba face mun aiko ka ne ila kafatin nasu, ga dukkan mutane, bashiran, kana mai albishir da alherin duniya da lahira ga wanda duk ya yarda ya miƙa wuya ga wannan addini na Allah, musulunci, ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kamar albishir da kyakkyawar rayuwa da kyakkyawar mutuwa da samun nasara gobe kiyama ta shiga aljanna da rahamar Ubangiji sakamakon bauta wa Allah da addinin Allah musulunci. Wannan zira kuma kai mai gargaɗi ne da azabar Allah ga duk wanda ya kangare wa Ubangiji ya ƙi yin musuluncin nan wanda Allah ya bayar dan kowa da kowa, sai wanda ya ƙi dan karan kansa. Kaimar gargaɗi da zai yi muguwar rayuwa tun daga duniya, a lahira sai Allah zai sa shi a wuta don ya ja da Ubangijin da ya yi shi, wanda ya halitta duniya da lahira ne don mu kaɗaita shi da ibada. Duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamako. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To gaskiya cike nake da farin ciki lura da alherin da Allah ya jibanta mana wanda ya fi gaban a ƙidaya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Mun yi gagarumin taro na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a matakin jagorancinta na ƙasa har ƙasa da ƙasa, wannan babban birni na jihar Plateau, Jos, Nigeria, kuma cibiyar gudanar da jagorancin ƙungiyar, inda Malam Ashik Ismaila Idris bin Zakariya, wanda ya kafa wannan ƙungiyar da sunan Allah, ya zauna kuma ya kafa ta.
Inda kuma a nan Allah ya karɓi rayuwa tasa. Allah ji kan malam ya rahamshe shi, ya ji kan babban malaminsa na sunna a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. Allah ya rahama da jin kai ga jagororinmu na wannan addini na musulunci a wannan nahiya, fagen yada musulunci, su Sheikh Usman bin Fodi, Sheikh Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Mu sake ɗaukowa daga farar safiyar musulunci, manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya haɗa mu a gidan rahama. To, a wannan taro da muka yi na ƙasa da ƙasa, to mun tauna manyan al'amura na ɗaga addini ciki, kamar yadda aka saurare mu lokacin da Allah ya karɓi rayukan sashi daga cikin jagororinmu, muka yi musu ta'aziyoyi da addu'o'in alheri. Allahumma gafirhum warhamhum warhamna ba'dahum. Kamar wato shugaban majalisar malamai, wato shugabar majalisar gudanarwa na jihar Kebbi, wato Alhaji Shu'aibu, wanda akan takace baƙaƙe ce S Power, wato Sarkin Power, da ya cimma ajalinsa. Sa'ilin nan akwai mataimakin shugabanmu na gudanarwa na ƙasa har ƙasa da ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, mataimakin nasa Profesa Sani Sagir daga Sokoto. Duka dai Allah ya ji kansu ya rahamshe su. Da kuma sakatarenmu na gudanarwa na gaba ɗaya da muke kiransa a turance General Secretary, Alhaji Abdullahi Gagare. Duka dai Allah ya ji kansu ya rahamshe su. To, dinin musulunci dama kullum akan tsarin jagoranci yake. Shi kuma addinin musulunci nan shine addinin Allah tun fil azal. Da haka hatta Alkur'ani da Allah ya saukar wa cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai da ya nuni ga abubuwan yadda musulunci ya yi ta gudana kafin ma Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, jagoran dukkan annabawa manzanni gaba ɗaya. To, annabawan da suka gabace shi duka, da yake tsarin na addinin musulunci na Allah ne, ya ce waje alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Dukkan tsarin musulunci a tun annabawan farko, waje alna minhum, mun sanya daga cikinsu, wato kamar zamanin Annabi Musa, zamanin Annabi Isa, da kafin zuwansu da bayan wuce wasu, a'immatan, mun sanya musu jagorori, shugabanni, minhum, daga cikinsu. Tunda wanda zai shugabanci mai imani shi ma mai imanin ne, musulmin ma shi ma musulmin ne. Lamma sabaru, su shugabannin sanda suka yi haƙuri. To ashe kaga jagorancin jama'a, haƙuri ya zama tilas. Wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma ba za su yi tafiyar gargajiya ko tafiyar ka ba, sai sun yadda da abin da Allah ya saukar da wahayi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, imani wanda ba gargada. Wa kanu bi ayatina yuqinun, sun kasance game da ayoyin mun ji Allah yuqinuna, sun yi imani na sakankancewa. To, da muka zauna a taronmu na ƙasa wanda ya gudana a shekaran jiya irin ta Sakkwatawa, to sai zamanto a wannan gurin mun halarci wannan taro, akwai ni a ciki, Akwai shugaban gudanarwa, akwai mataimaka na, Sheikh Yusuf Sambo mataimaki na na ɗaya, Sheikh Sa'id Hassan Jingir mataimaki na na biyu. Akwai kuma shugabanmu na 'yan agaji, wanda a wannan zaman mataimakinsa na ɗaya shine Alhaji Ibrahim Sha'ibu, ya zauna a madadin Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe don yana mashashara, bai ji daɗi ba. Ad-daruratu tubihul mahzurat. To muka zauna aka yi zama, wato sai da muka kai wajen ƙarfe 3:30 na dare. To wannan lokaci mun bayyana da hale da shawarar mu haɗe, ni da shugaban gudanarwa da Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da shi mataimakin shugaban 'yan agajin da jagororinmu, muna haɗe duka muka maye gurbin wayanda suka gabata a shugabanci. Shugaban majalisar gudanarwa na jihar Kebbi, wato Alhaji Sha'aibu Yasfawa da Allah ya cikawa, wanda ya zamanto a kan wannan kujera yanzu shine Profeso Abdulrahman Lawal, Lawal Abdulkarim, Profeso Lawal Abdulkarim. Yanzu shi Allah ya ba wannan kujera ɗaya kenan. Allah ya taimake shi ya iyar masa, shi ya bashi, shi zai iyar masa, ya ƙara wa jihar Kebbi albarka da alheri. Sa'ilin nan mataimakin shugaban gudanarwa, Professor Sani Sagir, Allah ji kansa ya rahamshe shi ya sa ya huta. Wanda Allah ya baiwa wannan kujerar kuma shine Alhaji Isa Sahabi Bankano. Allah ya iyar masa. Allah da ya baka, Allah ya iyar maka. Kuma ba rufe ido aka yi wawake ba, mutane ne da suke da dogon tarihi wajen aikin daga addini, ba gudu ba ja da baya, da ƙarfin Allah. Waje alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Tun farko musuluncin haka yake. To mutanen nan duka mun duba gaba da baya mun gansu, mutane ne masu gaskiya, masu haƙuri, masu jajircewa, masu aiki don Allah. Duka ittifaƙan muka yadda. Sa'ilin nan marubucinmu Al'amin, shi kuma wato da yake Kaduna, Alhaji Abdullahi Gagare, sakatare general, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Shi kuma wanda ya zamanto madadinsa yanzu shine Dr. Mas'udu Ibrahim Tulu, wanda yana da sarauta, shine dan masanin Tama. To yanzu shine sakatarenmu, sakatare general za a faɗa da yaren Turawa. To kaga wannan abu, lura da wayannan mutane jagororinmu masanan addini ne, sun san Allah ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Ma game da ni'imar Ubangijinka ya Rasulullahi, Allah da ya zaɓe ka cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya aiko ka zuwa ga duniya gaba ɗaya domin kiran jama'a, ka ɗora su ala siratin lahil mustaqim. To ba da tsarin rufa-rufa ake tafiya ba. Allah ya ce, amma game da ni'imar Ubangijinka da wannan annabci da manzanci da jagorancin talikai duka a fagen alheri na addinin Allah, fa haddith, ka zantar, ka faɗa. Sannan kuma Ubangiji ya nuna mana kowa ka gan shi a duniyan nan, profesa wane, dokta wane, baharul ilmi wane, da sauran duk wani wanda ka gan shi da wani makami. To mun biyo dai cikin rayuwarmu muka yi zaman cikunan gyatumunmu. Allah ya nuna: huwallazi akhrajakum min butuni ummahatikum La ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal basara wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya fitar da ku lokacin da ku zo kuka taki doron ƙasa ɗin nan daga cikin yatumunku, la ta'lamuna shay'an, ba abin da kuka sani. Sai Allah ya ba ku ma'aikacin tattaro ilimi, dan shine mai baiwa. As-sam'a, ya ba ku wato ji na sauraron gaskiya don ku bi ta, wal absara, da gannai na ida da na zuci don ku ga gaskiya ku yi aiki da ita, wal af'idata, da zuciya da za ku yi tunani ku tattaro abin da kuka tara daga alhawas alkhams: ji, gani, ɗanɗano, sansano, taɓa ka ka sansance laushi ne ko kaushi da sauransu. Ku tattaro ilimin nan da shi, la'allakum tashkurun. In dai kun bi wa'annan tsari, Allah ce to tabbas ku za ku yi wa Allah godiya. To yabawa da cewa an zaɓa mana mutanen da mun yadda da su, mu zo mu je mu bi ƙa'idar Ubangiji, mu ce Allah muna yabanka, muna godiya gare ka, wayannan jagorori kai ka nufa si wannan jagorancin, kai ne mai iyar musu, Allah iyar musu. Sannan kuma jagorancin na ƙungiyar Izala, tsarin wanda zai yi, to mu yi don Allah, ba don wata ƙabilanci ko don wani kuɗi ko don wani dangantaka jini da sauran abubuwa ba. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ko abinci zaka bayar, yi dan Allah, khalisan liwajhi llahi. Wanda kuma aka yi shi kuma babinsa shine man sana'a lakumul ma'rufa fakafi'uhu. Wanda ya aikata muku abin da yake mai kyau da shari'a ta sani, to kuma ku rama masa. Shi dama dan Allah ya ba da magana ramukonku ba, ba da magana godiyarku ba, amma kai kuma da aka maka, Allah ya aiko annabi ya ce to ku rama masa. Fa in lam tajidu, in ba ku sami ma tukafi'uhu, abin da za ku rama masa ba, fad'u lahu, kumar addu'a alheri. Sai ga shi shugaban malamai na jihar Sokoto tare da haɗin kan shugaban malamai na jihar Kebbi, wanda larura bata ba shi dama shi a taho tare da shi da tawagan mutan Kebbin ba, don ni na ce masa ya taho mu haɗu da shi a Abuja, muna da wani aikin da za mu yi shekaran jiya, ya kuma taho muka yi aikin. Akwai ranar da ni dai na kai wajen kusan ƙarfe 1 kan in kwanta na dare. An ce min wajen Abuja an huta, ashe can ne ma bakin wajen aikin. Muka je muka yi, to ya koma gida, kan ya zo kuma ya cewa wato shugaban malamai na Sokoto, Dan Juma ne dama da Dan Jummai, in ka je kai ne madadin mu, ka je ka jagoranci wayannan, ka yi jawabi, kuma ya zo ya yi. To don godiya ga Allah, to mun karɓi wannan fatan alheri da kuke mana da addu'o'i. Allah ya karɓa mana addu'o'in alherin da kuka mana, kuma Allah ya muku albarka. Allah da ya ba ku ya iyar muku. Allah da ya haɗa kanmu ya sa wannan haɗin kan da aiki don ɗaga addini ya ɗore mana har gidan aljanna Firdaus da rahamar Ubangijinmu. Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka shigar da mu aljanna ka tafi Firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. To mun gode ƙwarai da gaske. Sabila da haka yanzu kun ji wayannan abubuwa da muka yaba muku kuma, dan mutumin kirki shine yake gane alheri. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. To Allah saka mana baki ɗaya da alheri. Da wannan nake cewa yadda kuka zo lafiya, kuka same mu lafiya, Allah ya ba mu iko ku bar mu lafiya, kuma ku koma gida lafiya, ku samu al'ummomin mu lafiya. Allahumma inna nas'aluka fi safarihim hadha albirra wa taqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana wadwi anna bu'dahu. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safari wa ka'abatil manzur wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abin da yake gabana shine ƙara yi wa mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar addu'o'in alheri saboda riƙe matsayinsa da ya yi na riƙe mana jama'armu suna wa'azi birane da ƙauyuka cikin ƙasa gaba ɗaya. Yana ba mu haɗin kai da goyon baya a matsayinsa na uba jagora kuma babba. Allah ya mar kyakkyawar sakayya, ya ƙara wa wannan daula ta Usmaniya wato ƙarfi na imani da ilimi da gaskiya da riƙon amana. Allah ya sa likafa ta ci gaba a fagen alheri, kuma alherin nan ya game duniya da lahira. Hakan nan mai martaba Sarkin Gwandu, wato Janar Iliyasu Bashar, wanda wayannan mutane abubuwan da suke wa musulunci tsakaninmu da su sai addu'o'in alheri, su da majalisunsu duka. Sannan kuma da mai martaba Sarkin Zuru, Janar Sani Sami, wanda kullum wannan gurare muka je mun san mun je gida, suna mana riko na tausayawa da mutuntawa. Dukanmu Allah ya tausaya mana, Allah ya sa girma ya ɗore mana tun daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. Jagororinmu na addinin musulunci wanda Allah ya nufa da kafa wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da malaminsa na sunna Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, mu daga zuwa ga manyanmu su Sheikh Uthman bin Fodi, Sheikh Abdullahi Gwandu, Sheikh Muhammadu Bello, mu sake kamfatowa tun daga farar safiyar musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki. Allah ya sa mai farin ciki mai hira wa'annan ayyuka na daga addini a gidan aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wayannan sabbin naɗe-naɗe gashi sakatare zai karanta su daki-daki, wato da na ambata shi kansa Profeso Lawal Abdulkarim, shugaban gudanarwar jihar Kebbi na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya nufa shi Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, kuma mai cibiyar gudanarwa a babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria, da kuma wato Alhaji Isa Sahabi Bankano, mataimakin shugabanmu na gudanarwa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, da sakatarenmu general na ainihin wato wannan ofishi namu, Dr. Mas'ud Ibrahim Tulu, dan masanin Tama. To Allah duka ya riƙa muku, ya taimake ku. Na sani sakatare zai faɗi dukan abubuwan, akalla don amfanin 'yan jaridu a yaɗa shi duniya duka. Kuma mun sani addinin musulunci dama Allah ya gaya mana duniya, inna ma hiya a amalukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha, faman wajada khairan falyahmadillah, faman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Kowa mu je mu fantsama bakin aiki. Najeriya ƙasa ce mai albarka da alheri. Ku duba zaɓin da Allah ya mana, ya ba mu ruwan sama, ga ruwan teku, ga amfanin gona, kowane fanni Allah ya ba mu a wannan ƙasa. To ko ina kuma kullu dhi ni'matin mahsudin. Da wanda Allah man nema can gefe kuma akwai ɗiyan shaidan wanda suna hasada, yana cewa wai za a yi yunwa a kaza kaza. Mu da muka fi kowane ƙasa, kowace ƙasa Amfanin gona a duniya, amma maki wai sai yana cewa za a yi wato a yunwa sai dai ta kare a kansa shi da babu. Mu daga abubuwa waƙa da waƙa, ƙasar mu kuma da lafiya da zaman lafiya. Ina yi wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu musulmi da mataimakinsa wato Alhaji Kashim Shettima musulmi, wanda muka fito muka ce a auna Muslim Muslim, Allah kuma ya sa muka ci, kuma Allah ya nuna adalcin musuluncin. Wannan gwamnatin gashi babu nau'in mutumin da babu a ciki, babu addinin da ba su ɗauka sun bashi ofisoshi ba, domin addinin musulunci addinin adalci ne da lafiya da zaman lafiya. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya karfafe mu da gaskiya da imani da riƙon amana da cika alkawari. Ubangiji, jagororinmu na tsaro a wannan ƙasa, Allah ya ƙara musu albarka. Muna ganin aikin Allah yana ciyar da shi gaba. Sauran majalisunmu na dokokin ƙasa, na dattijawan ƙasa da ma'aikatar shari'a da sauransu, wanda mun ga an fara ƙoƙari na wajen aiki, duka Allah ya mana albarka. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Jagorancinmu na musulunci, Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, wanda yake jagorori na haramaini, Allah ya musu albarka, Allah ya karfafe su, Allah ya rinjayar da musulunci akan kafirci. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi ahzimal kafarata wal mulhidina waj'al tadbirahum tadmiran alaihim kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wassalamu ala rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kamar yadda shugabanmu, jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, wanda ofishinsa ke kula da aikin ƙungiyar a mataki na ƙasa da ƙasa, ya gabatar da sabon naɗe-naɗe da majalisar ta tabbatar a makwafin waɗanda suka rasu marigayenmu, muna roƙon Allah ya musu rahama. Ya gabatar da sunan Alhaji Isa Sahabi Bankano daga Sokoto don ya maye gurbin ofishin mataimakin shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa wanda Profesa Sani Aliyu Sagiru Sokoto ya bari bayan komawan shiga Allah, Allah ya mashi rahama. Da haka yanzu Alhaji Isa Sahabi Bankano shine mataimakin shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa. Sai kuma shugaban majalisar gudanarwa na jihar Kebbi, inda malam ya gabatar mana da Profesa Lawal Abdulkarim daga Zuru don ya maye gurbin marigayi Alhaji Shu'aibu S Power, shugaban ƙungiya na jihar Kebbi wanda ya gabata, Allah ya mushi rahama. Da aka yanzu Profesa Lawal Abdulkarim shine shugaban gudanarwar ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kebbi. Har yanzu a cikin duk tattaunawa da dubawa da malam yayi, ya gabatar da Dr. Mas'ud Ibrahim Tulu a matsayin babban sakataren gudanarwa na wannan ƙungiya ta ƙasa, wato general secretary, a madadin gurbin marigayi Alhaji Abdullahi Gagare wanda shi ma ya koma ga Allah, Allah ya musu rahama. Don ci gaba da ayyuka da tsare-tsare, an sake duba wasu ofisoshi a jihar Kebbi da kuma jihar Sokoto don ci gaban ayyuka, inda a wannan taro aka tabbatar da Hafiz Abubakar Muhammad Riba a matsayin jami'i babba mai kula da harkokin ilimi da ilmantarwa na jihar Kebbi, wanda ya maye gurbin wato Profesa Abubakar Wali, wanda shi yanzu Profesa Abubakar Wali shine mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi bayan rasuwan Dr. Damana, Allah ya mishi rahama.
Sai kuma daga jihar Kebbi har yanzu malam ya sake tabbatar da waɗansu ofisoshi guda biyu, inda aka tabbatar da Malam Bashar Yahaya a Sokoto, a jihar Sokoto. Malam ya tabbatar da Malam Bashar Yahaya a matsayin shugaban kwamitin masallatai na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan jiha mai albarka ta Sokoto. Sannan kuma aka tabbatar da Profesa Cu Aliyu Cika a matsayin babban jami'i mai lura da harkokin ilimi da ilmantarwa na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a jihar Sokoto. Waɗannan su ne muƙaman da aka tabbatar a ƙarshen wannan zama don ci gaba da ayyuka a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna fata Allah ya taimake su, waɗanda suka rasu Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, jawabi da ɗaya daga cikin manyan sakatarorinmu na wannan ofishi na wato Fadilatu Sheikh Hafizahullah kenan ya gabatar da ainihin wato sababbin jagorori a ofisoshi masu albarka. Muna fata Allah ya taya su rikawa. Daga ciki wanda yanzu za a saurari jawabinsa cikin wannan aka gabatar akwai shi wato shugaban majalisar, wato mataimakin shugaban majalis gudanarwa na ƙasa, wato Alhaji Isa Sahabi Bankano, wanda yanzu shine za mu ji jawabinsa a taƙaice na godiya. Allah ya taimaki Alhaji Isa Sahabi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina so in amfani da wannan dama in ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wannan mai kaɗaiki wanda ya rayar da mu rayuwar alheri, shine rayuwar musulunci. Bayan kuma Allah ya mu musulmai, ya wadatar da mu da ni'ima haɗuwa da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda maluman mu suka assasa domin ganin gurɓatuwar abubuwan da ke damar da al'umman wannan ƙasa. Kuma cikin ikon Allah da iyawarsa abu ya mai Najeriya, ya mai duniya gaba ɗaya. Muna yi musu godiya, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Ba shakka a cikin tarihin rayuwata Allah ya kaddari wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata in alfahari da su na wannan matsayi wanda Allah ya bani da shawarar shugabannina. An ga ya dace da wannan matsayi a bani. Ina godiya ta musamman ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahya Jingir, da shugaban gudanarwa da sauran 'yan majalisa na malam waɗanda suka yi suka ga wannan ya dace, wanda yake inda biɗa ne da ba zan biɗa ba, amma tunda an bani da ƙarfin Allah, to insha Allahu na riƙa. Kuma ina muku godiya malam, ina tabbatar muku da cewa zan yi ɗa'a da biyayya da kuma jajircewa na aiki gwargwaron abin da ya Allah ya hore min. Ina fata waɗannan addu'o'i da kuke muna ku ƙara muna shi. Allah ya muku sakayya na alheri, ya ji kan waɗanda sun ka asasa wannan ƙungiya, ku da ke jagoranci kuma Allah ya ƙara ƙarfafa ku, ya taya ku cikin wannan aiki, mu samu ki gaba da ƙarin ki gaba ga wannan tafiya wadda ake yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shine jawabin mataimakin shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, Alhaji Isa Sahabi Bankano, inda ya gabatar da addu'o'i na alkhairi da kuma karɓan wannan matsayi da sunan Allah. Allah ya taya markawa. Bayan shi kuma an gabatar da shi wato shugaban majalisar gudanarwa na babbar jihar, wato jihar Kebbi, Professor Lawal Abdulkarim, wanda shine mai gurbin wato shugaba Esfawa. Shi ma za a ji jawabi daga gare shi. A biyo mu cikin yardar Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa ta wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina amfani da wannan dama da aka bani a madadin Jihar Kebbi baki ɗaya, wadda ke ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na wannan jiha a Sheikh Abdulrahman Isa Jega, da dukkan jagororin wannan jiha ɗin ƙarƙashin wannan tafiya ta wannan ƙungiya, in nuna godiya bisa ga wannan karimci wanda aka yi mana a jihar Kebbi baki ɗaya na ɗora mini wannan nauyi na jagorancin majalisar gudanarwa ta jihar Kebbi bayan rasuwar wanda tun lokacin da aka yi jihar Kebbi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akan wannan matsayi, wato shugaba Alhaji Shu'aibu Muhammad S. Power Zuru, wanda yake har zuwa ƙarshen rayuwarsa yana gudanar da wannan aiki, wanda na san cewa musabaka wadda aka fara yi tun 1998 a ƙarƙashin wannan ƙungiya, shugaba S Power bai taɓa ainihin rashin zuwa wurin wannan musabaka ba tun lokacin da aka fara. Ina ji a ƙasa sai so guda, lokacin kuma ko shi ma wani aiki aka ɗora shi. Sa'an nan a jihar Kebbi bai taɓa ainihin rashin zuwa ba sai wannan da ya tafi jinya a Sokoto, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa a can. Na tafi lokacin da aka fara wannan musabaka, na samu damuwa ƙwarai cewa shi ke buɗe jawabi na ainihin buɗe wannan musabaka ɗin a kowace shekara, amma wannan shekara ɗin sai ta zo gashi ba shi ne ya buɗa ba. Don haka ana ƙare ainihin jawabi na farko ranar Talata da aka buɗa, gari na wayewa na ce to gaskiya zan ƙara komawa Sokoto domin in je in gan shi, don na samu damuwa ƙwarai. Ko da na je na gaishe shi bayan an riga an yi masa aiki har ma ya fara samun sauƙi, ban daɗe ba sai ya ce gaskiya malam ka koma, ɗaki ne mai nauyi ana can ana gudanarwa, ya kamata ka koma Jega don a ci gaba da aiki, na gode bisa ga wannan ziyara. Ashe wannan ita ce ganawar mu ta ƙarshe, sai labarin rasuwar shi ce ainihin na samu labari. To mun samu damuwa ƙwarai da gaske bisa ga wannan rashi da jajircewa da shi wannan shugaba namu wanda yake a tsawon wayannan shekaru gaba ɗaya mahi yawancin aiki ko ga musabaka ta ƙasa tare muke zuwa, wanda yake tun da lokacin da aka ɗora mini zaman coordinator babu ainihin musabakar da aka yi ba tare da ni ba, da ta ƙasa da ta jiha baki ɗaya. To saboda haka muna godiya bisa ga wannan nauyi da malam ka ɗora. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya taimake ni da sauran dukkan waɗanda za mu yi aiki tare da su a gurin wannan jagoranci. Babu shakka tun lokacin da aka ayyana mini wannan, na tafi ainihin garin Jega, na samu shugaban mai son malamai Sheikh Abdulrahman Isa Jega, na ce to wannan aiki dama bisa ga aikin da'a ne, malam ka ɗora mini wannan matsayi, amma kuma kai shugabana ne na jiha wanda yake ainihin majalisar malamai ita ce ke jagoranci. Na zo in nuna jin abin nan wato mubaya'a gare ka kahin in zo in samu ganin malam a ƙasa cewa wannan aiki din na ɗauke shi, kuma insha Allahu zan ba da goyon baya da haɗin kai ga dukkan tafiyar da za a yi. Abin da nake fata malam ka yi haƙuri ka ɗauke ni amana ga dukkan wannan aiki wanda za mu aiwatar, ni zan baka goyon baya 100%. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala sa malam ya ɗauki wannan ya kuma ji daɗi alal haƙiƙa. Kuma tun wannan sati ɗin muka fara aiki, mun yi wa'azin jiha a ainihin garin Shanga, muka yi taro da kuma ainihin gabatar da wa'azi kamar irin jawabin da shi shugaban malamai na jihar Sokoto ya gabatar, cewa lallai bayanin tsaro ɗin nan ma mun gabatar da shi, da cewa irin wannan taro ya tabbatar da cewa akwai ainihin zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, illa ce yadda ake kururuta rashin zaman lafiya. To saboda haka malam muna godiya ƙwarai. Kafin in tsaya malam, kuma akwai sako wanda mahaifiyata wadda ta haife ni ta ainihin ce do Allah in na zo in gaishe ka, kuma in nuna cewa ta yi murna da farin ciki bisa ga wannan aiki da ainihin ka ɗora mini. Tana mini roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya taimake ni in sauke wannan nauyi, kai ma ya taimake ka ga wannan jagorancin da Allah subhanahu wataala ya ɗora maka. Hakanan su ma matana sun ce in isar da wannan sako, ina isar da wannan sako, kuma muna godiya a madadin jihar Kebbi baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ƙara taimakon wannan tahiya ta wannan ƙungiya. Allah subhanahu wataala ya sa ƙarshen rayuwarmu gaba ɗaya ya zamo aljanna ce mafi ɗaukaka.
Ainihin cikin muna godiya, Allah ya jikan mu'assis na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da shi da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da sauran dukkan waɗanda suka mutu a cikin tafiyan nan ta sunna. Mu ma Allah ya sa mu cika da imani idan tamu ta zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baina, amma na sake dawowa domin in ambata saƙo da shugaban majalisar gudanarwa na jihar Kebbi ya aiko ta hannun Dr. Hassan Abubakar Diko, cewa ba zai magana da ni ta waya ba, balle ni dama harkar wayan nan har yanzu fama ake da ni. To shi Dr. Hassan Abubakar Diko ya isar min da duk jawabi. Na so da ya fito a jawabi na tun farko, to ban faɗa ba, amma lokacin bai wuce ba, lalle ya isar. Allah ya saka da alheri. Shikenan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, mu karanta Suratul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah, muna roƙonka, malam da ya assasa wannan aiki, Malam a Sheikh Ismaila Idris, Allah ka ji kansa, ka yi masa rahama, da ya assasa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah, muna roƙonka ka yi gafara, ka yi rahama ga babban malaminsa, babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, waɗanda duk suka taimaka suka agaza wajen ciyar da addinin Musulunci gaba a lokacin rayuwarsu suka koma gare ka. Ya Allah, ka ji kansu, ka yi musu rahama. Cikinsu ni dai ina tuna shugaba Alhaji na Alhaji Azare, Alhaji Bukar NTC, Alhaji Abdulrahman Marafa Tambuwal, da shugaba Alhaji Habibu Gado da masu. Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Allah, muna roƙonka, duk wanda ya ba da gudunmawa wajen ciyar da addinin ka gaba ya koma gare ka da imani, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. Malam da yake jagorantar mu a wannan aiki, Allah ka ƙara mar imani da lafiya. Allah ka iyar mai, Allah ka iyar mai. Waɗannan jagorori da aka ɗora musu, aka ɗibiya musu wannan aiki, Allah ka riƙa musu, Allah ka riƙa, Allah ka riƙa, Allah ka riƙa. Allah ka ƙarawa addinin Musulunci buwaya da bunƙasa da ɗaukaka. Allah ka ƙarawa musulmi buwaya da ɗaukaka da bunƙasa. Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Allah ka zaunar da musulmi lafiya duk inda yake, ya Allah. Allah, muna roƙonka, shugaban ƙasarmu Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su. Allah, muna roƙonka kai mana albarka da mu da 'ya'yanmu da matanmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka, wannan jagoranci da ka ba wa malam, Allah ka riƙa mar, Allah ka riƙa mar. Dukkan masu taimaka masa daki-daki, Allah ka yi musu albarka. Waɗanda suke da mashashara irin sa'i na ƙasa, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, mataimaki na biyu, mataimakin malam, da ainihin jagoranmu na agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da duk wanda suke fama da mashashara, Allah ka ba su lafiya. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana lafiya. Allah ka yi mana albarka. Allah, muna roƙonka ka taimake mu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا اللهم إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل منه. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. Allah, muna roƙonka waɗannan jagorori da waɗannan manyan baƙi da suka taho, ya Allah, idan za su koma, Allah ka ba su kariya, ka maida su lafiya. Allah, muna roƙonka mu ma ka ba mu lafiya, ka ba mu kariya. Ya Allah, muna roƙonka gaba ɗayanmu, kowane ɗaya da cikinmu, idan cikawarsa ta zo, Allah ka yi mana arziki mu cika muna musulmi masu imani. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.